Bismillahir Rahmanir Rahim. Zinat kashi na biyu. Tana zaune tana tunani, wata attendant ta shigo ta ce, "Ina maman bawan Allah?" Zinat da sauri ta ce, "Gani." Gabanta na faɗuwa. Matar ta ce, "Ki je yanzu Dr. Zayed." Amsawa ta yi da to, ta tashi da sauri ta bi bayan matar. Ta je ofis ɗinsa ta shiga tare da sallama, kallon ta yayi sama da ƙasa, ya kau da kai tare da faɗin, "Zauna." Jikinta a sanyaye ta zauna tare da gaishe shi, ya amsa ciki-ciki, ta ce, "Na gode da ɗawainiyar da kai da mu, Allah ya saka da alheri." Ya amsa da amin. Ya ɗan yi shiru. Can ya ce, "Ina tunanin kin san yau za a sallame ku ko?" Ta amsa da eh, jiki a sanye. Ya yi ɗan nazarinta kaɗan tare da faɗin, "Ina ne gidanku?" Hankalin Zinat nan da nan ya tashi, ta fara hawaye. "Oh my God," ya faɗa. Don shi fa ba abin da ya tsana, irin a tasa shi a gaba a yi ta kuka, irin haka. "Malama, ban tambaye ki don ki mun kuka ba fa, so nake na tambaye ki na taimaka miki, na mai da ke gidanku, tunda ɗanki ya samu lafiya." A hankali ta kaɗa kai, baki tare da faɗin, "Ni ma ban san gidanmu ba." Da sauri ya kalle ta ya ce, "What? Ba zai taɓa yiwuwa ba, a ce baki san gidanku ba, sai dai idan cikin shege kika yi, aka koro ki, ko kuma kika aikata wannan mummunan laifi." Kuka ta saka masa tare da faɗin, "Wallahi dakta, ban san wace ce ni ba. Ni da na wayi gari ne na gani da cikin Abdallah har zuwa haihuwarsa." Ta ci gaba da kukan kamar ranta zai fita. Shi dai zai kasa cewa komai yayi, yana ta kallon Zinatu da take ta wani irin gunjin kuka, kamar ranta zai fita. Yayi shiru yana ta tunani. To ko dai ta losing memory ɗinta ne. Abin da ya raya kenan, ya kuma gaskata abin. Ransa ya raya masa game da ita. Cewa ya yi, "Ki min shiru. Yanzu ba zan ƙara takura miki da tambaya ba. Ki je ki ɗauko ɗanki, mu je gidanmu. Ko dan aiki kya dinga yi mana, ana biyan ki. Kafin ki tuna gidanku." Ta ce, "To." Ta je ta haɗa kayanta, aka ba ta ɗanta, tare da magungunansa tas. Sannan ta yi ma 'yan ɗakin sallama suka tafi. Bawan Allah ko na ta barcinsa, ya samu kwanciyar hankali, bai ma san ya rayuwar take ciki ba. Haka ta saba shi a baya, ta ɗauki kayansu, ta bi bayan Dr. Zayed. Ya mata alama da ta shiga gidan baya, ta buɗe ta tura musu kayansu, sannan ta shiga. Ba wanda ya ce ma wani komai har suka isa gidansu da ke GRA Bayajidda Road. Ya yi hon, mai gadi ya zo da sauri, ya buɗe yana masa sannu da zuwa. Shi ko Zaidu ko kallonsa bai yi ba, ya shiga da motarsa, ya yi fakin. Baba Sale yana ganin Zinatu ya zo da sauri tare da faɗin, "Zinatu ke ce? Haka, Allah sarki, ya jikin na bawan Allah?" Ta amsa da, "Da sauƙi." Tare da mika masa ɗan, ya amsa yana kallonsa. Shi kam gaskiya Zinatu na bashi tausayi. Ya so zuwa duba ta, amma ba yanda zai yi, ya bar bakin aikinsa. Zaid ne ya yi gyaran murya tare da faɗin, "Ki jira ni a nan, bari na ma Hajiya bayanin aikin naki." Ta amsa da to, doctor. Yana wucewa Baba Salele ya ce, "Anya Zinatu, ba na tsammanin Hajiya za ta bar ki ki zauna a gidan nan. Ina miki fatan alheri, amma matar nan ba ta da tausayi, ba ta da kirki ko kaɗan. Haka 'yan gidan nan kaf suke. Ni ma wani zubin sai na yi kamar na fasa aikin. Sai na yi tunanin iyalina da ke ƙauye. Haka nake haƙuri, ballantana ga ki da ɗa. Abin da nake so kuma abin da nake tsoro kenan." Jikin Zinat ya yi sanyi ƙalau tare da shiga tashin hankali. Wannan shi ake cewa ga ƙoshi ga kwanan yunwa. Suna cikin magana da mai gadi, sai ga Ziyad ya fito daga gida. Ran shi a tsananin ɓace ya ce, "Zinatu, ki yi haƙuri, ki koma inda kika fito, don Hajjiyata ta ƙi yarda da aikinki a gidan nan." Zinatu ta yi shiru, hawaye na bin kumatunta ta ce, "Ba komai doctor, na gode da taimakon da kai mu. Na gode da taimakonka a gare ni, Allah ya saka da alheri." Ta juya da sauri ta ɗauki ɗanta da kayanta Ta saba ɗanta, za ta bar gidan. Cike da tausayi Zayyad ya kira ta. Zinatu. Da sauri ta waiga tare da tsayawa a inda take. Kuka na son cin ƙarfinta. Ƙarasawa ya yi gabanta, ya miƙo mata kuɗi ya ce, "Gashi, ki sayi abinci." Ko godiyarta bai saurara ba, ya juya da sauri, ya bar gurin. Jikinta a sanye ta bar gidan. Ta fara tafiya zuwa inda ta fito, wato ɗan kangon nan da take. Ganinsa kamar shi ne gidansu. Ita da bawan Allah. Ajiye kayanta ta yi, ta zauna dirshan a ƙasa, tare da fara rera wani irin kuka mara sauti. Da ta ga kukan ba zai mata rana ba, ta tashi ta fita, ta siyi musu ledar fiya wata. Tare da ‘yar ashana da maganin sauro. Rambo, don ta san ɗanta da bai daɗe da farfaɗowa daga ciwo ba, ba za ta bari sauro ya masa lahani ba. Kuma shi kenan ta dawo ta ɗaura alwala. Ta gabatar da sallolinta, ta ja ɗanta ta zauna ta fara gyangyaɗi. Haka ba ta san sanda bacci ɓarawo ya ɗauke ta ba. Sai jin kiran sallar magariba ta yi. Da saurinta ta tashi, ta ɗauki fiya wata ɗaya, ta ɗanyi alwala, ta shimfiɗa ɗanta a ‘yar zani, ta yi sallarta. Tana idarwa kuwa, ta tashi ta buɗe kayansu, ta ɗauki magani ta ba mu bawan Allah. Haka ta zuba masa ido yana ta kallonta. Ƙara jawo ledarsu ta yi, ta ɗauko ɗan ragowar abincinsu na asibiti, ta soma ci, ta rage na safiya. Dare ya ɗan fara yi. Ta tashi ta yi sallar isha'i, ta kunna musu maganin sauro tare da tofe su da addu'a ta kwanta. Nan ta soma barci. Gari na wayewa ta yi sallah sannan ta jawo ledarta. Ta ƙirga ɗan kuɗinta ta ga ₦40,000 gare ta. Ta yi hamdala ta ƙara gode ma Zayyad tare da ƙara adana ‘yan kuɗinta. Tashi ta yi, ta fita ta samu Nafef ta ce, "Malam, don Allah kasuwa za ka kai ni." Ya ce, "Wacce?" Ta samu kanta da cewa Central. Ya ce ta shiga. Haka ta shiga ta je kasuwa. Ta musu siyayyar bokiti da ɗan jakarta ta ruwa har da pant ta dawo. Ta sauka kenan a kan Nafef ta samu motar wani alhaji a ƙofar kangonta. Gabanta ne mugun faɗuwa tare da faɗin, "Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kar dai wannan shine mai gidan." In dai haka ne to, ta san korarta zai yi. Yanzu ina zan je? Abin da ta faɗi kenan tare da yin shahadar faɗawa cikin kangon. Shi ko Alhaji binta ya yi da kallo tare da ƙara gasgata aikin bokansa. Mai gani har hanji. Jinta ta yi shiru ba a zo an kore ta ba ne, ya sa ta watsar da tunanin ko mai gidan ne. Shi ko Alhaji bayan ya ga shigarta, ya tada motarsa ya bar wajen tare da tunanin yadda zai yi ya zo da daddare ba tare da kowa ya gansa ba. Wannan kenan. Tun da magariba ta gabato, Zinatu take jin wani tashin hankali da faɗuwar gaba da ta rasa ko na menene. Ƙara matse ɗanta ta yi a ƙirjinta kamar wani zai zo ya raba su. Haka ta yi ta addu'a har wajen isha'i, da ƙyar ta samu barci mai nauyi ya ɗauke ta. Wajen tsakiyar dare ta fara jin ana shafa mata jiki. Firgigit ta farka tare da shirin ƙwalla ihu. Aka yi maza aka rufe mata baki, dole ta yi shiru. Mutumin ya daka mata tsawa tare da faɗin, "Kina min ihu, wallahi sai na kashe ki. Ba wani abu nake nema a wajenki ba, face ki ɗan bani aron jikinki na ɗan mintuna." Gabanta ne ya faɗi, wani tashin hankali ya ƙara ziyartar ta, tare da wani tsananin baƙin ciki. Kasa motsi ta yi, ta yi gum tana jero addu'o'i cikin ranta. Haka tana ji tana gani mutumin nan ya mata fyaɗe, wa iyaz billah. Yana gama biyan buƙatarsa, ya tashi ya bar ta a nan, ta fashe da wani irin kuka na fitar hankali, lallai bata ga amfanin rayuwarta ba. Allahumma ajirni fi masibati wa akilni khairan minha. Ya Allah, kai ka san halin da nake ciki. Ubangiji, kai gaggawar ɗaukar raina, na samu na huta da wahalar rayuwar nan. Kuka take yi tare da jin wani irin tsananin baƙin ciki. Lallai rashin shelter ma wani babban tashin hankali ne. Da a gidansu take ma, haka ba za ta taɓa faruwa da ita ba. Ƙara ta rushe da yi na kuka. Ta tuna ita fa ba kowa ba ce, tunda ba ta iya tuna komai ba game da rayuwarta. Haka ta ci gaba da kuka sosai kamar ranta zai fita. Da ta ga kukan baya mata rana ne ya sa ta miƙe da ƙyar, ta ɗan ja ƙafa ta yi wanka.
Da ɗan bahonsu, ta tada kabbarar sallah wanda ta daɗe tana kuka a haka. Barci mai nauyi ya awon gaba da ita. Wannan kenan. Zayyad ne zaune a ɗaki shiru, shi kam ya rasa dalilin da yasa yake ta tunanin Zinatu. Kusan kullum da tunaninta yake kwana yake tashi. Wani ɗan guntun tsaki ya ja tare da jin haushin zuciyarsa game da addabarsa. Tunanin wacce bai sani ba. Zumbur kamar wanda aka tsira haka ya tashi. Ya ɗauki kiɗin motarsa ya fito. Yana kiran Salele mai gadi. Wanda ya amsa da sauri ya fito ya tsuguna tare da cewa, "Ina kwana ranka ya daɗe." Da ƙyar ya amsa tare da yin jim. Sannan ya ce, "Salele, ka san daga wanne waje maman bawan Allah take da zama?" Sale ya yi ɗan jim sannan ya ce, "Wallahi yallaɓai ban sani ba, tana zuwa ne, amma Allah bai sa na taɓa tambayar ta ba." Zayed ne ya saurin dakatar da shi tare da faɗin, "Ok, kana iya tafiya." Yayin da ya shige motarsa cike da baƙin ciki, na rashin sanin inda zai nemo wannan baiwar Allah. A haka rayuwa ta ci gaba da gara ma Zinatu. Tun tana tsoron dawowar alhajin nan, har dai ta daina, tun daga shi wata 3 kenan. Bai sake dawowa ba. Haka ta saki ranta kuma ikon Allah ba ta sake zuwa gidan su Zayyad ba. Tun da yanzu Allah ya rufa mata asiri ta samu wanke-wanke a wani restaurant. Ko banza tana samun na kashewa. Kuma ɗan abincin da ya rage takan haɗa ta cinye. Wani zubin har da ɗan guzurinta. Musamman ranar da ma ba a siya abincin ba. Yau ma kamar kullum Zinatu tana cikin wanke-wanke. Ogar gurin ta yi kiranta. "Zinatu, ki zo ki haɗa sauran kayan wanke-wanken nan da aka ci abinci." To, ta ansa tare da tashi domin bin umarnin mai gidanta. Ta shigo tana haɗa kayan kenan idan ta yi haɗu da na Lubabatu. Ai kuwa bata san sanda ta je da sauri ta rungume ta ba, har jikinta na kirma. Lubabatu bata ma lura da ita ba, ta ji an rungume ta, ga wani masifar ƙarni da ta dinga ji jikin matar na yi. Lubi ta hankaɗe ta tare da faɗin, "What the fuck? Ba ki da hankali ne?" Ido jajir Zinatu ta ɗago ta kalli Lubi, wanda sai a sanin Lubi ta kalli fuskar tabbas Zinatu ce. Cike da mamaki take faɗin, "Dan Allah maman bawan Allah ki yi min afuwa, wallahi wallahi ban gane ke ba ce, kin san duniyar ce, ba da akwai tsoro." Zina ta ɗanyi ɗan guntun murmushi ta ce, "Ba komai Lobi." Suka gaisa sannan kowace ta yi ɗan jim, sannan Lobi ta kaɗa baki ta ce, "Ina bawan Allah?" Zina ta bata amsa da yana nan lafiya. Gashi can yana barci. Ita da duk jikinta ya yi sanyi don ganin canzawar Lubi. Lubi ta sake cewa, "Ke kuwa Zinatu, haka zumunci yake, ko sau ɗaya baki zo gidana ba? Na sha ma baban Ilhaman maganarki, har na gaji." Zinatu ta kaɗa baki za ta yi magana, ta ji muryar Hajiya Zuwaira na faɗin, "Wannan wani irin iskanci ne? Eh, ki haɗo kayan wanke-wanke ki taso tintini, za ki zauna? Ba na son iskanci fa. Kwastoma sun zo kina shirme, gaskiya kin kusa ki daina aiki a nan gurin." Zina jiki na rawa ba ta ma tsaya sallama da Lube ba. Ta kwashe kwanukan ta bar wajen. Lubabatu ta bi ta da kallo cike da tausayi. Ta kira Hajiya. Ashe yayar maman Lube ce ta ce, "Haba inna." Sunan da suke kiran Hajiyar kenan. "Hakuri ake da jama'a, kin ga wallahi ni na tsaida ta saboda tare muka kwanta a asibiti da ɗanta lokacin da na haifi Abdul Shakur. Wallahi inna cikin damuwa, wallahi tallahi inna." Hajiya ta yi saurin katse ta tare da faɗin, "Da Allah tafi can sokuwar uwa, uwar jajibe jajibe, ke kan mu san irin halinki ba, Liba. Kin ga ina raba ki da sharin mutane." Haka dai Libi ta yi shiru ba ta sake magana ba, don ta san innar tasu akwai sababi. Haka Lubi dai ta yi shiru tana sauraron inna. Can ta faki idon inna, ta je wajen Zina da take fama da wanke-wanke na plate ta ce, "Sannu maman bawan Allah." Zinatu ce ta ɗago fuskar ta cike da murmushi ta ce, "Yauwa."
Lubi ta janyo kujera tare da cewa, "Zinat, ina ta kira. Na ji kin zo gidana, ina ta jira in ji kin zo gidana, na ji ki shiru. Haka kuwa zumunci yake?" Zinatu ta ja dogon numfashi ta ce, "Wallahi ba haka ba ne, Maman Abdul. Ai na je gidanku, aka ce kin yi tafiya." Lubi ta nisa ta ce, "Eh, haka kuwa aka yi. Ya bayan rabuwa da hidima?" Zinatu ta ce, "Alhamdulillah, kowa kam lafiyansa ƙalau, alhamdulillahi." Haka suka ci gaba da hira yayin da Zee take faman wanke-wankenta. Ita kuma Lubabatu na taya ta hira. Inna ta zo wucewa ta gansa suna ta hira, ta kama baki ta ce, "O, ni ɗiyar Lawandi. Ke kam Luba kin ji haushi. Wato magana da na miki duk bata ishe ki ba kenan." Lubi na ta mata siginal ta yi shiru ta ki, ta ci gaba tare da yi mata da kuwa. "Wato ni ce ma kike wannan wawan kallon? Yaran zamani sai a bar su. Ni dai ina jiye miki tsoron jama'a ne, ato." Haka dai inna ta yi ta mita sannan ta bar su. Bayan ta wuce ne Lubi ke faɗin, "Don Allah ki yi haƙuri Zinat, kin san a halin yanzu akwai mita." In na ce akwai ta da mita, ta ce, "La ba komai wallahi." Lubin bata tafi ba har sai yamma likis Abban Abdul ya zo ya ɗauke ta. Ta kada baki ta ce, "Zi, zo mu je ku gaisa da baban Abdul Shakur. Na sha bashi labarin yau da ya ga Zinatin nan." Zinat ta ce, "To shi kenan." A ranta tana mamakin kirki irin na Lubi. Tare suka jera har wajen restaurant ɗin Inna. Inna dai na kallon Lubi yayin da take mata kallon sauna. Ta ja tsaki. "Wallahi wannan ɗiya da shashanci kike. Mu dai addu'a kawai za mu biye ki da shi. Allah ya shirye ki, Luba." Haka dai suka wuce sum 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 suka bar Inna na ta sababi. Suna fita suka samu yayi fakin a ƙofar restaurant ɗin. Suka gaisa, Lubi ta ce, "Aban Abdul, yau dai ga Zinatu. Ashe tare da Inna suke aiki." Ya ƙara faɗa da fara'arsa ya ce, "Allah sarki, sai yau Allah ya yi za mu haɗu?" Ta yi murmushi, haka dai suka gaisa, sannan ta yi musu sallama. Abban Abdul ya kawo 2,000 ya ce, "Gashi Zinatu, a siya wa Abdul biskit." Ta amsa ta yi godiya sannan ta koma. Yamma kuwa na yi ta haɗa kayanta, ta tafi kangonta. Wannan kenan. Yau ma kamar kullum Zinatu na zaune tana faman wanke-wanke. Da yake wajen ma'aikata ne birjik, wannan na girki, wannan na wanke-wanke. In wannan ya haɗa kwanuka, ya yi anjima wani zai yi. To yanzu zai ci ton ɗinta, wanke-wanke ya kama ta. Tana cikin aiki Hajiya Inna ta ƙwalla mata kira. Ta amsa tare da tsame hannunta. Ta tafi don amsa kiran uwar ɗakinta. Tsugunawa ta yi har ƙasa ta ce, "Gana Hajiya." Inna ta ɗan saurara da sababin da take ta ce, "Yauwa, ai sai ki shirya. Me Nafaf zai zo ya kai ki gidan watan shashashar." Ko bata faɗi sunanta ba, ta san wa take nufi. Don haka ta ce, "To Hajiya," tare da miƙewa don ta shirya ita da bawan Allah. Cikin minti kaɗan ta kinsa tare da zuwa ta shaida wa Hajiyar ta gama. Hajiyar ta ce, "Ai sai ki tafi, yana waje yana jira. Amma ba sai kin dawo yau ba, sai kuma gobe." Zai ta yi godiya ta miƙe ta ɗau ɗan buhunsu. Ta shiga Napep, wanda ya kai su layin masallacin Lugga. Ta nan gidan lobin yake. Tun da suka sauka, take ƙara kallon gidan. Wato wani irin ƙara gyara gidan aka yi, iya tsaruwa, sai dai a ce masha Allah. Haka ta shiga gidan tare da nokin ɗin ƙofa. Lobi ta zo ta buɗe da gudu ta rungume Zai tare da faɗin, "Ga Zinatu, ga Zinatu, lale marhabin lale. Yau ina da babbar baƙuwa." Zai ta janye jiki tare da neman kujera. Ta yi matsuguni. Ta gaida Lubin sannan suka ɗan fara taɓa hira. Ta ce, "Au, sako bawan Allah ɗinnan mana ki sha iska. Ni dai zumuɗi ma ko ruwa ban kawo miki ba." Tashi ta yi ta kawo mata kayan motsa baki. Kankace me wannan an cika gabanta da kayan lashe-lashe. Zai ta riƙe baki ta ce, "Haba Maman Abdul, Duk ni kaɗai? Lobi ta ce, "Ga shi kuwa sai kin cinye shi." Zai ta zaro ido tare da faɗin, "Wane ni?" To masu sauraro, a nan za mu dakata a kashi na biyu, sai mun ƙara haɗuwa da ku a kashi na uku. Ku yi mana subscribe kana ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu.